Haka idan ka gangaro ƙasa, surukar Ibn Kathir, matar al-Imam al-Mizzi ko malamar hadisi ce, za ka ji malamai na jinjina mata. Kuma har a yau ɗin nan ana samun ɗaiɗaikun mata masu irin wannan alheri. Kun gani nan da ke zaune akan kujerar na ina bayanin nan, karatu na na addini ya tsayu mace ce sanadiyar shi. In fara koyon tafsirin Qur'ani a fassara qul ka ce a'udhu, ina neman tsari bi rabbin nas, a wajen mace na fara, kuma ita fara biya min kuɗin makaranta. Kuma har yanzu malama ce da ta ma ya ɗaliban da sun buɗe makarantu. Tashi ana samun irin waɗannan matan wanda suke da kazar-kazar, wanda suke da ƙoƙari, wanda suke da gogewa. Ba malama kike ba, amma ke mace ce, kina musulma, kin tsayar da farillai. Idan baki ba da gudunmuwa a fagen ilimi ba na addini ko na boko, to za ki iya ba da gudunmuwa kan 'ya'yanki. Idan kika kasa yin ɗaya daga cikin wannan uku, to ke matsiya ce, baki da albarka. Baki unhwanar da musulmai ke da kanki ba da wani ilimin ki na zamani, baki unhwanar da musulmai ba da ilimin da kika koya na addini, kuma baki aiwar muna ƴaƴan da kika yi musu tarbiyya su unhwanin musulmai ba, to albarka ki ta yi karamci. Wanda idan kuka bibi tarihi, kusan duk wani mutumin da ya shahara ya yi gwagwarmaya, to da kyar a rasa macen da ta ba da gudunmuwa a rayuwar shi, zai yi wahala. Duk wani shahararre ta ɓangaren mulki ko ta ɓangaren ilimi ko ta ɓangaren gwagwarmaya ko ta ɓangaren kaza da kaza, in ka bincika zai yi wahala daga cikin rayuwar shi babu wata mace da ta ba da gudunmuwa, sai an samu mace. Idan ka ɗauka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai su da yawa, su Aisha sun ba da gudunmuwa, su Khadija sun ba da gudunmuwa. Idan ka ɗauki Imamu Ahmad, wanda a nan mun taɓa bayanin wannan, Imamu Ahmad ya ce yana yaro ƙarami, baban shi yana yaro ƙarami ya samu kanshi a marayi. Nan da mutum mahaifin shi ya rasu, marayi ya taso. Da yawa a cikin mata a yau, idan mazansu suka mutu suka bar 'ya'ya, to gidanka ya rushe ke. Shi yasa wallahi a hirɗinka in ka tashi aure ka kalli keske aure. In ka mutu gidanka zai salwanta. Ka nemi cancanta wadda mace ce guda ɗaya tamkar da namiji 1000, wadda bayan ka ma za ta iya tsaya ba abin da zai canza, ko da za ta ji jiki ba abin da zai canza a cikin tahiyar gidanka. Shi yasa idan ka kalli irin su Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas, da irin yadda ta ba da gudunmuwa da gwagwarmaya a cikin addini, za ka yi mamaki. To Imam Ahmad lokacin da mahaifin shi ya rasu yana ɗan ƙarami, mahaifiyarsa take kula da shi, tana fatan ya zamanto malamin addini a cikin musulunci. Ya ce cikin sanyi, ba wai ita zai sallar asuba ba, a cikin sanyi take tashi ta yi mai ruwan zafi don ya yi arwallar sallar asuba. A cikin sanyin nan take raka sai ta kashi bakin masallaci sai ta koma gida. Da aka ya ce shekara 7, shekara 10 ya gama harcin Qur'ani gaba ɗayan shi. Wanda a yau a duk duniya kaf har yau ɗin nan da muke rayu, yana zancen malaman mazhabobi, dole sai ka ga Imam Ahmad. Irin ƙasashen Saudiya da makamantansu akan mazhabin suke. Mace sai ta yi mai tarbiyya, ta ba shi kulawa, ta yi saƙa ne ko ta yi sana'a ne ko ta yi miye, ta ɗauki nauyin shi don ta ga ya yi karatun addini. Da haka ya hardace Alƙur'ani mai girma. Da aka tambayi Imam Ahmad hadisai nawa kake hardace, ya ce ahfazu alf alf hadith. Hadisi 1000 so gida 1000 ya hardace. Nawa kenan? Miliyan 1 ko? Hadisi miliyan 1 Imam Ahmad ya hardace. Saboda ya samu irin wannan uwar wanda ta yi mai tarbiyya. Walau kana nisa'u kaman zukirna la fuddilat an-nisa'u 'ala rijali. Da duk mata haka suke, to da sun yi maza. Haka Ummu Sulaim ta bayar da gudunmuwa game da Anas. Maraye kayan annabi ya zo, baban shi ya kaurace, ya zo da Sham, can yana shaye can ya mutu.
Annabi yana zuwa ta ɗauko Anas ta ce, manzo Allah, ga wannan yaro na kama shi ne ma hidima, amma ina neman alfarma a mishi addu'a. Annabi mai addu'a, Allah ya tsawaitar da ran shi, Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi ƴaƴa masu yawa. Haka Anas rayuwar shi ta yi albarka, ya kasance daga cikin marwaita hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mace ta bayar da gudunmuwa. Haka idan gani ba Imam Shafi'i, maraya ya taso. Da haka ku fahimci cewa ba wai maraici ke sa rayuwar ka ta salwanta ba. Ba dole ba ne dan babanka ya mutu zama to mutumin banza. Idan uwa ta dage, za ta iya samar da abin da uban ma bai samar da shi. Na'am, rishin uba lalura ce, rishin uba damuwa ce, rishin miji damuwa ne, amma wannan kada ya sa ki kariya ya zama to kin bari rayuwar yayanki ta salwanta. Wannan idan ɓangaren ainihin mata ne, kaga shi mace tana iya ba da gudunmuwa sosai game da addinin ta. Ko da da abin da muke renawa a yau, mutum za ka iya ba da gudunmuwar addini. Ɓangaren yi wa masallaci hidima. Daga cikin sahabbai akwai wanda masallaci suke ma hidima. Mace ce aikin da shi ne.